Nasarawa a cikin 'yan dambe. Amma in mun ka zo fage.
Haka.
To gashin taso. Ga nan ja ga ja na yana kira.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da bibiyan mu a tashar Ashifan Kiɗa TV a YouTube da TikTok da Facebook, muna makuwa barka da wuni, barka da warhaka, da fatan Allah ya samu sha ruwa lafiya. Da mun zo ƙarshen watan Ramadan, to Ubangiji Allah sa mun yi a cikin sa, Allah karɓi ibadunmu, da fatan Allah ya gafarta mana. Yau wannan tasha ta Ashifan Kiɗa TV ta tattaki ta yi carab da wani tsohon ɗan dambe, Muhammadu Sani Talala Mai Kamar Sake. Talala Mai Kamar Sake, wannan tasha ta Ashifan Kiɗa TV ta yi suna a duniya da ƙasashen waje, ana bibiyan mu mutane daban-daban. To yau muna tare da mai gida Sani Talala Mai Kamar Sake. Alhaji Sani Talala Mai Kamar Sake tsohon ɗan dambe ne. Ya yi dambe tun lokacin su a ɗan Cana, su Mamman ɗan San Inna, su Lawalin ɗan Dime, su Sa'adu Kiwon Nama, su Lawalin Kagara, su Lawalin Bela, su Mamman Buros, su Kandami. Yau muna tare da mai gida Sani Talala, tsohon ɗan dambe. Sani Talala, barka da warhaka. A me za ka gaya mu a dambenka da kai baya a zuwa yanzu? Ga mun ga yau da gobe ta ci maka, ga tsufa, ga to abubuwa dai ga sunan, da rashin zaman lafiya ya sa duk dai ga kanan dai ka bi kaya mu ce. To ina ma barka da warhaka, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Me za ka iya tuna mana a cikin damben da ka yi baya da tsofaffin 'yan dambe, da ina da ina ka taɓa dambe, Alhaji Sani Talala?
To da Isa na Nana.
Isa na Nana.
Da ɗan tsohuwa.
Yawwa, rinka kallo na muta duniya take kallon ka yanzu.
Gari guda.
Yawwa. Ina zuwa, ina zuwa Sani Talala. Ka ce Isa na Nana. Eh, akwai Alhaji Ibrahim Dan Gulbi ya ma Isa, ina jin inda wata waƙa ta inda yake Isa na Nana ya sha kashi. To lokacin da Isa na Nana ya sha kashi, ko a hannunka ne ya sha kashi?
A'a, ba ni na sha kashi ba.
Hannun wa? Ka ɗaga muryar ka yi magana sosai, kowa na jin ka, duniya take jin.
Kai dambe da shi. Ni yana yaro dai tsakiya ta, yana tsakiya ta na kasa.
Yaro ne gare ka ko dai abokin damben ka?
Abokin dambe na dai.
To ka gani, ba magana yaranta kenan. To ka taba kashe Isa na Nana, ina ka taba kashe shi?
Gusau.
Gusau. Gusau ya ɗauki fansa ko bai ɗauka ba?
Bai ɗauka ba.
Allah sarki. To daga nan kuma sai aka dambe, ka taba damben Mafara?
Ba guda ba.
Ka taba ganin damben Shago?
Ban gani ba.
Baka ga damben Shago ba?
Lalle ban gani.
To Mafara da wa ka taba bigiya, za ka tuna?
Mafara na kashe Mamman na San Inna.
Ɗan San Inna, sarkin dambe? Shugaban ƙasa? Yanzu kai ka taba dambe da ɗan San Inna kuma ka buge shi?
Na bige shi.
Duniya fa tana sauraron ka. To karo kisa nawa ka taba Mamman ɗan San Inna?
Kisa guda. Shi man guda.
Ina ya taba bige ka?
Nan gari.
Dama an ce shi ɗan San Inna ba a kashe shi bai ɗau fansa ba. Nan gari ina kenan?
Nan ne gidan.
Jangebe kenan.
Nan Jangebe na kasa.
To.
Ya kasan ni kuma ni bi shi Mahara na kashe shi.
Wato nan Jangebe taɓa kashe ka. Kai kuma ka bi shi Mahara ka bige shi. To ɗaya da ɗaya ake koko ya taɓa ƙara maka ko ka ƙara mai?
Bai ƙara mun, ban ƙara mai ba.
To Alhaji Sani Talala, tsohon ɗan dambe. Na ji ana na san Lawalin ɗan Dime. Lawalin ɗan Dime wani tsohon ɗan dambe ne shi ma, mayaƙi mai zafi. Na ga Alhaji Sani Talala, Lawalin ɗan Dime wani tsohon ɗan dambe ne wanda ni na taɓa ganin dambe ne. Gashi ɗan ƙarami a tsawo, ka kusan tsawo ne so biyu. Ka taɓa dambe da Lawalin ɗan Dime?
Ƙwarai ko, na ya kasan na kasai tashar ɗan baza na kasai.
Ɗan baza ga tanan hanyar Mafara?
Nan kun kai dambe da Lawalin Ɗandume?
Nan mun kai dambe.
Ka kashe shi?
Ya kasan na kasan.
O, shi ya fara kashe ka?
Shi ya fara kashe Guda da guda.
ni. To, nawa da nawa kuke? Kowa ya kashe wani. Shi Lawalin Ɗandume. Kusa da ke nasara ka aiki. To mai gida Talala, daga nan sai dambe ina?
An ka dawo Mahora.
Daga Mahora, daga Ɗan Baza, bayan ka kashe Lawalin Ɗandume.
Muka koma Mahora.
Sai kuka dawo Mahora.
Na kashe wani yaro nan na abuga nan kusan Mayanci. Wanga, wa yake suna ne?
Ka yi magana sosai, duniya take sauraron ka, Talala. Ina so mutane su san kai tsohon ɗan dambe ne wanda na ga yau da gobe ma gashi ta faɗa maka. Menene yau da gobe ta faɗa maka? Yankin ku dai ba zaman lafiya, gashi can da na ji an ce kai manomi ne, ba abin da ya fi ƙarfinka. To amma yanzu kuma sai dai godiya Allah. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To shi wani yaro kace ka bige Ɗan Baza?
Wanga. Ya ɓace min kuma.
Ya kamanta shi. To bari in tambaye ka, Talala. Ka taɓa dambe da ɗan canan Kano?
A'a.
Baka taɓa dambe da ɗan cana ba? Mai gidanka ne ko yaronka ne?
Yaro na dai na.
Yaronka ne?
Ban taɓa dambe da To shi kuma ban taɓa dambe da shi.
To Sa'adu kiwon nama fa? To ɗan Umarun Kano fa, ka san Kano ta aje ɗan dambe?
Shi wannan na taɓa dambe da shi, mun ka rabu tanga.
Shi ɗan Umaru ba kisa. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Kuma Keta na kashe wanga, mai kibi yake shinkowa.
To ni ban san su ba.
Kuma nan na kashe Gadon Ƙaya.
Gadon Ƙaya. To shi ban da Gadon Ƙaya. In ka taɓa dambe da Lawalin Bela?
Lawalin Bela ban yi dambe da shi ba.
To Lawalin Jibiya fa?
Lawalin Jibiya na kasai.
Lawalin Jibiya, ka kashe Lawalin Jibiya.
Ya kasai.
Lawalin Jibiya na nan da rai ne kake da rai ne, shi ma ya tsufa.
Na kasai.
Zai ji wannan magana. In ce mai ga Talala, ina ka taɓa kashe Lawalin Jibiya?
Abuga na kasai shi. Da can wajen me take suna Ɗan Musa.
Ɗan Musa, Katsina kenan, Katsina State. Masha Allah. To bayan ka bige Lawalin Jibiya, ka taɓa dambe da Sani Kanan Basabce? Ba dambe tsakaninka da Sani Kanan Basabce. Balan Baƙoshi fa?
Ba mu dambe da shi.
Ba ku dambe da Balan Baƙoshi. Ka taɓa dambe da Sangwam? Gurmaɗa ne waɗannan.
Ban taɓa dambe da shi ba.
Ali Zuma fa?
Ali Zuma ba mu yi dambe da shi ba. Mun dai take an ka hana.
An ka ce yaro ne ko ai yaro daga gare shi?
Ai yaro gare
shi. Ai yaro ko? Allahu akbar. To mai gida Sani Talala, me za ka gaya ma masoya damben gargajiya? Wani irin gudunmawa kake nema ga supporter namu 'yan kallo? Ni dai da na san ka, da na san Sani Talala manomi ne. Yanzu kuma sakamakon rashin tsaro da abubuwa suka taɓarɓare yankin ku, ka yi gudun hijira, gashi dai duk dai to, gashi nan dai ga kamar su. Yanzu dai ana neman abin da za a ci. To me za ka gaya masoyan damben gargajiya na Najeriya da ƙasashen waje? Ka yi magana sosai, mutane suna jin ka.
Taimako dai naka so.
To, gaskiya ne, gaskiya ne. To masoya damben gargajiya, wannan tsohon ɗan dambe yana neman gudunmawa. Yana wannan tsohon ɗan dambe, masoya damben gargajiya da cikin gidan Najeriya da waje, wannan tsohon ɗan dambe Talala mai kamar sake, gaskiya ni ma da na yi gamon katar da shi, to na gan shi dai sai a hankali. Na yi abin da zan iya yi. To, 'yan kallo, supporter namu, Kudawa, Gurmaɗa, Arewa, duk da su lokacinsu ba a san kudu ba, ba a san Gurmaɗa ba, a san kawai da an gamu dambe ne. To, mai gida Sani Talala ya ce to yana neman ɗauki ga ƙungiyoyin dambe da shugabannin supporter namu na ƙasa. Shi dai Talalan nan ɗan garinmu ne. To kuma ga yanayi ya riske shi. Can da lallai na san shi manomi ne, ba abin da ya fi ƙarfinsa. Amma yanzu ana neman na sawa a bakin salati. To Allah ya sa mu dace, kuma ka yi ma 'yan kallo na duniya fatan alheri. Ka yi magana. Allah sarki. Yau da gobe. Ka yi magana, 'yan kallo na duniya, kana musu fatan alheri da kana gaida kowa da kowa.
Ina gaida kowa da kowa nan duk su duka, ina gaida kowa da kowa.
Masha Allah.
Sani da wanda ban sani ba, duk.
Masha Allah.
Ina gaida su.
To masha Allah. To, insha Allah in wani abu ya shigo a wannan, ni mutane sun sani ba baƙo ne ba, wannan tasha tawa za ka ji mun kira ka, In Allah ya so ya yarda, in an samu wani tallafi daga supporter za ka ji insha Allah.